Dukkan yabo da jinjina su tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabin rahma, Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Baya haka, 'yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allah ta'ala a yanzu za mu yi nazari ga tare da sharhi game da wato yadda ta kaya tsakanin Abdul Jabbar ɗan gidan Sheikh Nasiru Kabara da lauyansa Barista Dalhatu Shehu yake, ina faɗi sunan daidai. To amma gabanin mu shiga cikin shirin kai tsaye, bari mu ɗan shakata da wata magana ta Dr. Abdullah Usman Gadon Kaya akan illar zagin sahabbai.
Ya zagi sahabi kamar yana nuna annabi bai iya tarbiya ba ne ba. Bai iya tarbiya ba, tunda shi ya musu tarbiya, ya mutu ya tafi ya basu akan ya yarda da su. To kai kuma yanzu ka zo kana la'antar su. Mutum ya wayi gari a ce wai addinin sa zagin sahabi, a ce addinin sa ya kira sahabi ya kutuntuma masa ashar, ya tsine masa albarka a gari irin wannan gari na Kano, garin musulunci, garin Islama. Dan musulmi ya wayi gari zai iya kiran sahabi ya tsine mai albarka, ya la'ance shi, ya saka lasfika ya tsine mai. Ga abubuwan zagi na duniya, arnan duniya na zagi wanda ya kamata ka zaga, yan banza, mutanen banza, ka zage su ka more, amma ba za ka zage su ba sai ka zo ka zagi ainihin sahabban annabi. Wannan tabewa ce ba ƙaramin tabewa ba. So Ahlus sunna su kam lalle suna girmama sahabban manzon Allah, suna neman musu ma gafara. To mu faɗi kyawawan ayyukansu, mu guji ainihin munanta su, mu guji ainihin wato faɗin abubuwa da zai kawo ɓatanci gare su. Amma saɓanin khawarijawa da yan shi'a, khawarijawa sun kafirta Usman, sun kafirta Ali bin Abi Talib, sun kafirta Talha, sun kafirta Zubair, sun kafirta Muawiya, sun kafirta Amr bin al-As, duk Allah ya yarda da su. Yan shi'a sun kafirta Abubakar, sun kafirta Umar, sun kafirta Usman, sun kafirta Aisha, sun kafirta Abu Huraira, sun kafirta Jabir bin Abdullah. Sahabban nan majoritin sahabbai yan shi'a sun kafirta, sun ce ba musulmi ba ne. Kaɗan ne daga cikin sahabbai suka yarda da su. To kaga wannan ba aƙida ce ta ƙurai ba. Ku kiyaye kanku da ku da ainihin 'ya'yanku akan wannan muguwar aƙida. Lallai lallai wanda ya fi kowa falala a cikin wannan al'umma shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, shine wato a cikin al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine Sayyidina Abubakar, sannan sai Umar, sannan sai Usman, sannan sai Aliyu, sannan kuma sai sauran al'ashara waɗanda suke mutane 10 da Allah musu albishir da gidan aljanna, kamar yadda annabi ya faɗa a cikin hadisin Imamu Tirmizi: Sa'ad da Sa'idu da Talha da Zubairu da Abu Ubaida da Abdurrahman ibn Auf, wannan duk yan aljanna ne. Sannan duk wanda suka je yaƙin Badar yan aljanna ne. Allah ya faɗa ya yafe musu. Kai shi dan Badar ma wanda ya je yaƙin Badar cewa aka yi aikata abin da ya ga dama, eh maluma shi tun fa inni kad gafartu lakum. Annabi ya ce a gaya musu Allah ya ce ku aikata duk abin da kuka dama, ya yafe muku. Wani
To muna roƙon Allah subhanahu wataala da ya tsare mana harsunan mu daga zagin salihan bayi, ko daga magarin mutane ne a zamanin mu. Balle sahabban manzo sallallahu alaihi wasallama, wanda su ne mu'minai na farko wanda suka yi imani da Annabi Muhammad, suka yada addinin sa a duniya, suka sayar da rayuwarsu domin hidimta masa sallallahu alaihi wasallam. Kai tsaye bari mu shiga cikin shirin mu domin mu je na ta kaya tsakanin Abdul Jabbar da wannan lauya nasa, da kuma wani sauti da wani daga cikin makusantan shi Abdul Jabbar din ya saki, yace sun yi waya tsakaninsa da Barista Dalhatu Shehu. Duk da kasancewar barista din yana cikin mafi jajircewa, ko mu ce shine lamba ɗaya wajen jajircewa akan ya kwatarwa Abdul Jabbar haƙƙin da Abdul Jabbar yake riyawa yana da shi.
Simply bayan abin da ya faru a kotu ranar 7 ga wata, mun sheko nan mun zo wajen wannan kotu. Yauwa, mun nemi wannan yanci namu na ɗan ƙasa, na haƙƙin wanda ake yi wa shari'a da ba a bamu a kotun ƙasa ba, muka zo nan kotu ta tabbatar mana da shi. Saboda haka a wannan rana kotu ta ba da ƙware-ƙware oda, ta ce ta saka wato a hearing na gaggawa.
Kuma shi yafi kowa wato tsaurin kai wajen yin magana da alƙali, har ma ana ganin ya yi rashin ladabi ga alƙali a lokacin da suke shari'a a kotun nan. Hakan ta bayi ga alƙalin ya fusata shi har ta kai ga ya fice daga cikin kotu. Kuma shi ne ya jagoranci wannan shari'ar aka ɗaga har ta kai ga an je wato babbar kotun birnin tarayya Abuja. Bayan babbar kotun birnin tarayya Abuja ta kori ƙarar, daga can ta ci tarar Abdul Jabbar har miliyan 10, shi ma lauya an ci tararsa. A jiya an ci gaba da wannan shari'a a kotun Sarki Yola, inda kotun ta yanke hukunci da ta fita da sakamakon cewar za ta sa ranar da za a yanke hukunci gaba ɗaya. Wannan shine abin da ake jira. Sai dai daga bisani wani rahoto ya fito cewa Abdul Jabbar ɗin yana tuhumar lauyan nasa da cewa ya karɓi cin hancin kuɗi har naira miliyan 2 a zuwan za su raba kuɗin da mutane uku. Mutum na ɗaya shi lauyan, Mutum na biyu alƙali, na ukun wani can daban. Amma kuma lauyan ya cinye waɗannan kuɗaɗe. Abdul Jabbar yana neman da a fito da waɗannan kuɗaɗe. Sai dai an nemi jin ta bakin wannan lauya, wato Barista Dalhatu, ya musanta waɗannan kalamai da Abdul Jabbar ya da wannan tuhuma da yake masa.
Mai sauraro, sunana Yusuf na Dabo Ismail. A daidai wannan lokaci na samu barista Dalhatu Shehu Usman ta wayar tarho. Barista, ga zargi da shi Malam Abdul Jabbar da kake karewa yayi cewar an ka karɓi naira miliyan 2 a hannunsa da zummar za a bawa alkali 1,300,000, za kuma a ba wani mai faɗa aji a nan jihar naira 200,000, kai kuma za ka ɗauki 500,000. Menene tartibiyar wannan magana?
Ba gaskiya ba ne ba. Yawa, ni ban san alkali a matsayin mai karɓar cin hanci ba, ni ma kuma ba na karɓar cin hanci na bawa alkali. Shi kuma har in zaka ba alkali kuɗi ana shari'a, sunan su cin hanci. Saboda haka ni a iya abin da na ɗauki wannan, wala Allah wani ɗan saɓani da ita ga tsakanina da shi, shi yake so ya huce. Saboda tun lokacin da aka yi hukunci akan an yi mai tara ta miliyan 10 a kes ɗinsa da yake Abuja, ya koma yana cewa kes ɗin ma kamar ba ma shi ya sa a yi ba, na yi ne gaban kaina, wanda kuma lokacin da yake amfana bai ce a'a ba. To saboda haka ina zaton wannan shi ta sa ya juye da cewan ya ba ni miliyan 2 ɗin na ba wa alkali. Ni ba a yi haka da ni ba. Kuma ni a matsayinsa a guri na ba kamar sauran lauyi ba ne wanda zan ce sai na kai ƙararsa. Ko shakka babu wannan babu daɗi, amma kawai abin da zan yi shine sai na sa an bincika an tabbatar da cewa ba gaskiya ɗin ya faɗa ba, dan a wanke ni ko kuma na wanke kaina. Amma ban ce sai na ɗauki wani mataki a kansa ba, na bar shi da Allah.
To kamar a misali kai ne kake tsaya masa ita wannan kotun da ake shari'a, kuma ana cewa dole sai da lauya a cikin ita wannan shari'a. To zuwa yanzu za ka ci gaba da tsaya masa ko kuwa ka janye sakamakon wannan zargi da ya yi a kanka?
Eh to ai dama bai yi wannan zargin ba sai da na gama aiki na. A yau aikin ai ya ƙare. Tun daga yau dai sai hukunci. Eh, saboda haka ni ne lauyan wanda na fi har zuwa ga hukunci. Amma ai shari'a ta ƙare daga yau.
Na'am.
Eh, sai dai sauran shari'unsa na baya ko kuma da suke wasu kotunan, wannan kuma sai abin da muka tattauna za mu yanke hukunci, domin bayan ita wannan shari'a ta wannan kotu akwai wasu shari'un nasa da ya ba da cewa a yi masa.
To misali ita shari'a ka san mace ce da shi za ta haifa ba, kuma dole a cikin abu biyu dai za a yi ɗaya, ko a ce an sallame shi ko a ce an same shi. To wani lokacin idan aka samu wanda ake zargi da shi yana ɗaukaka ƙara, kuma kaga a irin wannan sai a ce watakila aikin lauyan nasa bai ƙare ba. Sai kana cewa kamar ka kammala aikinka.
Eh to ai dama dai ko za a ɗauka ƙara sau dubu, da zarar ka kammala shari'a ai kai ka gama aikinka. In an ɗauka ƙara ai wani aikin ne wanda kuma ba dole ne sai kai za ka yi ba, kai ma ka iya yi, wani ma zai iya yi daban. Haka nan an ɗauka ƙara ta ɗaya ma shi ma sai ka gama aikinka. In za a ɗauka ƙara ta biyu wani ya iya daban, kai ma ka iya yi. Saboda haka yanzu dai ga matsayin wannan shine an kammala, wancan kuma ai ba in an yi hukuncin ma za a ɗauka ƙara ba mu san kuma me zai faru ba.
Kuma wancan
Dole ne mu tsaya ba mu san abin da zai faru gobe ba, abin da za mu ce kenan.
Kuma wancan zargi ba shi da tushe kamar yadda ka faɗa.
Kwarai da gaske. Kuma na yi mamaki wannan isa na yi regretin rashin zuwa na, duk da kuma ko rashin zuwan nawa ba wai haka kawai ba. Yana da wani kes ɗin ne a high court a yau suka haɗu biyu. Na duba na ga cewa waccan ce babbar kotu, wannan karama, don haka bara in je waccan alabashi wanda yake jiniya na ya zo wannan karamar kotu.
Wato kana nufin kenan kotun da shari'ar da ake a babbar kotun tarayya kenan wadda kuka ɗaukaka ƙara?
A'a, ba ita bace ba, akwai shari'ar sa a high court. Eh, wadda zuwa ne nima na gaje ta a hannun lauyoyin da suka yi masa aiki baya.
To, mai sauraro, barista Dalhatu Shehu Usman kenan aka saurara, wanda shine lauyan da yake kare Malam Abdul Jabbar a wannan kotu ta wato Ƙofar Kudu wadda take ƙarƙashin mai shari'a Ibrahim Sarki. Ni kuma sunana na da 8.5 a zangon.
To kamar yadda muka ji daga bakinsa, jama'a da yawa sun wato raja'a akan wannan magana tasa, kuma sun Jinjina maganar da cewar wannan kaɗan ne daga cikin kwaɓar Abdul Jabbar, musamman kasancewar a cikin wannan shari'a lauyoyi daban-daban sun zo sun ɓata, daga ciki har da lauyan ma da aka ce suka rabu baran-baran cewa Abdul Jabbar ɗin yana claiming ɗin cewa wannan lauya ɗin yana ikirarin zai nemi matarsa ko kuma yana neman matarsa, wanda hakan ya tashi hankalin kowa. Mutane da dama suke kallon haka a matsayin wata rashin kyautawa ko wani ƙoƙarin ɓata suna daga ɓangaren shi Abdul Jabbar ga ainihin wato wannan lauya nasa saboda sun ɓata. Ba za mu manta da lauya na farko ba wanda ya zo kotu da zafinsa ko kuma ya gabatar da wata takarda wacce ya ce ta saba doka da ka'ida, wanda shi da kuke gani cikin wannan hoto. A wancan lokaci ya nuna bajintarsa sosai wajen kare Abdul Jabbar. Shi ma daga baya sai ga sanarwa ta fito ya janye daga bawa Abdul Jabbar kariya saboda ta bayyana a gare shi babu gaskiya a cikin lamarin.
Sunana Barista Rabiu Shaibu Abdullahi, ina ɗaya daga cikin legal team ɗin da suka janye yau daga wakiltar Abdul Jabbar Sheikh Nasiru Kabara a kotu. To, dalilinmu na janyewa daga wannan shari'a, wannan issue ne wanda yake tsakaninmu da client ɗinmu.
To wannan barista Dalhatu Shehun shi ma dai ga yanda ta kaya tsakaninsu. Da wannan ne mutane da yawa suka karkata zuwa ga wannan sauti da nazantawa da aka yi da shi cewar babu tabbacin an bashi waɗannan kuɗaɗe, kuma kamar da shi alwashi ci alwashin zai ci gaba da bibiyar abin har sai ya tabbatar da cewa yana da haƙƙi. Wannan gabar tana da muhimmanci, amma kuma ya yi ikirarin cewa ba fa zai ce zai ƙara Abdul Jabbar ba, amma zai ta bibiya har sai ya nuna duniya cewa yana da gaskiya domin ya wanke shi daga waccan tuhuma. To sai dai daga bisani an samu wani sauti wanda ɗaya daga cikin makusantan Abdul Jabbar ɗin suka yi waya da shi barista Dalhatu Shehu, kuma a cikin wayar aka ji cewa suna tattauna akan wasu kuɗaɗe da shi barista ɗin ya karɓa, kuma ana cewa ya san yadda zai dawo da waɗannan kuɗaɗe domin kada ya kwana a ciki, domin shi zai cutu. A cewar 'yan kogo, wannan sautin tattaunawar da aka yi tsakanin barista ɗin ne da wanda shine wakilin Abdul Jabbar wajen ba da waɗannan kuɗaɗe wanda aka ce ya karɓa.
Salamu alaikum.
Barka da dare.
Barista, barka dai. An wa lafiya?
Lafiya da fatan ka je gida lafiya.
Wallahi lafiya lau, alhamdulillah.
Madalla.
Ai daga baya ne na ɗan yi wani tunani, barista. Shawara ce, amma ya kake gani?
So shi ka faɗe ta.
Yawwa, da wannan abin tun da kaga malam ga abin da ya ce zai je, kuma an yi abin nan kai ne ka fi kowa cutuwa a cikin, ko ba haka ba? Barista, ka san yadda za ka yi ka shiga ka fita ka samu ko biyu cikin uku ne na wannan kuɗin. Ka je ka samu malam ka bayar, ka ce alabashi kai ne ka ci wannan, za ka da su kaza da kaza, maimakon aje a yi wannan ko wani abin ne ka biyan da za ka je ka samu. Ni amma a gani na wannan yar shawarar za ta kawo.
Ai ba maganan biyu cikin uku ba.
Eh.
Kuɗi gabaki ɗayansu zan iya nemo su in bashi, ko ban da shi zan iya rantowa, ina da hanyar da zan ranto in ba da.
To kai ƙoƙari
Ya, amma maganan ita ce. Yawwa, maganan ita ce. Shi ai har kullum abin da yake cewa ba kuɗin ne suka yi masa ciwo ba, shi kaza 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 shi yake mai ciwo.
A in ka same shi ka yi masa wannan maganar, ina ga malam mai zuciya mai sanyi, kai masa wannan bayanin sakamakon kai matsalar da zaka shiga kaza da kaza, ina ganin zai yadda. Amma kai dai ya ka gani din?
A'a, ai na ce maka ƙarshe ni shawarar da na yanke shi ne zan je in faɗa masa. Duk da kaga kamar yadda nake faɗa.
Me zaka ce masa?
Eh, ga ta zan gaya maka. Na ɗaya, lokacin da muka yi abin nan za a yi shi. Kaga ba a yi shi ba. Sharaɗin da muka yi ga abin da za a yi lokacin hukunci. Baka bari an kai ga hukuncin nan ba, kake ta cewa za ka yi kaza, za ka yi kaza. Kaga ɓacin daga gurin ka ya ɓaci. To amma duk da haka kuɗi ka san su a gurina, ni kuma na ce zan baka. Na ce maka
A'a, ai ka san menene, barista? Ai wannan kai ma kar ka faɗe shi, saboda tashin farko ai ba a cikin maganar da ka faɗa ai baka ce ai daga nan zuwa hukunci ba, ya ce zai ba da beli, beli kuma ai ba sai
A'a, ba magana beli aka yi ba ma, ba magana beli aka yi ba.
Magana menene?
Magana hukunci aka yi. Ba magana beli aka yi, magana hukunci aka yi. Eh. Magana, sorry, wai magana sallama aka yi, ba magana beli, duk ɗaya ne.
Eh, to ai shine da belin ko sallama ai duk ɗaya ne, ma'ana dai ko malam ya samu yanci da ya fito ko?
Bambancin shine ni ban taɓa neman beli a kotu ba, a kotun Sarki Yola. Ban taɓa nema ba.
Kai sallama kake magana.
Eh, sallama na nema. Cewa cajin nan gashi ba daidai ba ne, gashi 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 gashi. Saboda haka sai ya ce ai abin duk da na nema ɗin Ba a yansa sai an zo hukunci. Haka ya faɗa wa malam ɗin, haka kuma ya karanto, haka kuma ya yarda, kuma akan haka muke. Na ce maka har ta kai na sake zuwa gurinsa na ce ga abin da yake faruwa. Mai kuɗin nan wani abu za ka samo ne a je a haɗa mai da masa abinsa. Sai sake taso min da zancen shi fa ba fasa yi ba. Ba fasa taimaka nan ne ba. Yawwa, kaga akan haka na kuma koma na faɗa malam ɗin.
To ai to ai ka gane? Eh, to yanzu misali barista, kai ƙoƙari ka samu kuɗin inda za ka samu ɗin. Ka gane? Saboda har ga Allah ko wallahi al'azimu na ji tausayin ka har ga Allah. Amma dai ni na san tausayin da nake wa na malam ko abin da muke ciki shine a gaba. Ko ba haka ba? Yawwa, amma dai wannan dai ni nake gani shawara ce ni da kai ne. Kawai na bayar in kaga tayi din ka gane?
A'a, ta yi.
Yawwa, to barista, lalle kuma kakka ɗau lokaci daga nan zuwa ranar Mande, kakka wuce Mande. Ka san yadda za ku je ku yi magana.
Jibi kenan fa.
Eh, ai jibin, saboda ka san me isa? To ai magana ce ta misali kamun malam ya shigar da ya yi rubutu ko kuma ya aje ga tunda alamarsa za a je kotu.
To yan uwa, Allah ya muku rahama, wannan sauti da ya fito daga baya ya ji hankalin mutane sosai, inda wasu suka fara kokonto akan anya ko barista bai karɓi waɗancan kuɗaɗen ba. Domin idan muka duba cikin wannan sauti za mu ji cewa ana cewa ya bai da waɗannan kuɗaɗe tun gabanin Litinin, ko kuma daga ran da ake wayar zuwa Litinin, cikin kwanaki 2, saboda idan abin ya kai Alhamis zai cuci shi daga ɓangaren sa. Sannan a cikin wayar an ji da kansa yana ikirarin cewa zai iya mai da, ba ma ya ba da wani abu a ciki ba, zai iya nemowa ko da rance ne ya ba da su. Gaba ɗaya dai saututukan abin da magana ta nuna, babu inda aka ambaci cewa an karɓi cin hanci a cikin maganar, amma dai ana magana wasu kuɗaɗe. Kaga kenan yanzu dai a taƙaice magana suke akan wasu kuɗaɗe waɗanda har yanzu ba a san kuɗin menene ba, domin a cikin wayar ba a ambaci cewa kuɗin cin hanci ba ne ba, kuma ambaci cewa kuɗin aiki ba ne ba. Ta iya wasu kuɗi ne ya karɓa akan zai wani aiki ko za a je wani guri, kuma hakan bata tabbata ba, ko kuma ta yiwu wata dabara ce ya musu ya amshi kuɗaɗen da sunan zai ba wasu daga cikin mahukunta domin a saki Abdul Jabbar ɗin. Bai ba kowa ba domin ya san hakan hatsari ne, ya riƙe aljihunsa. To fa tilas ne a yi nazari akan wannan batun, domin shi barista Dalhatu Shehu tun farko kwaɗayi shi ya kai shi faɗa cikin wannan matsala. Ba abin mamaki ba ne ya karɓi wannan cin hanci, kasancewar kwaɗayi ne zai sa ka zo ka tsaya mutumin da ake tuhuma da yin ɓatanci ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuma ma mun ji ba nan kaɗai ba, hatta Abdul Inyas wanda ya ɓatanci ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine ya jagoranci shari'ar Abdul Inyas. Duk mutumin da yake da awon musulunci kuma yake iya jagorantar mutanen da suka shahara wajen irin waɗannan abubuwan, ba abin mamaki ba ne ba kuma a bashi cin hanci ya karɓa. Da haka wannan sauti sai abin da shari'a ta bayyana, ba za a ce ya karɓa ba, ba za a ce bai karɓa ba. Sai dai akwai tuhumar cewa ya karɓa din sakamakon abin da su suke tuhumarsa da kuma wannan hujjar da suka kawo. Ana jiran shi ma daga ɓangaren sa ya zo da nasa hujjojin da za su tunkuɗe wannan tuhuma da suke masa. To kuma dai menene, shari'a mace ce mai ciki, ba san me za ta haifa ba, dole sai an jira me kotu za ta yanke. Sannan yana da kyau mu fahimci cewa ba kes ɗin lauya da Abdul Jabbar shine abin da yafi muhimmanci ba, kai hatta kes ɗin Abdul Jabbar da alƙali cewa an karɓi kuɗi za a ba alƙali cin hanci, wannan ba shine abin da yafi muhimmanci ba. Abin da yafi muhimmanci shine wani hukunci za a yanke a ƙarshe. Domin ina zargin cewa wannan wata shubuha ce aka shigo da ita domin a rikida tunanin mutane, domin a haddasa fitina, shari'ar ta rikice, a zo a jujjuya abin. Sai dai kotu ba mahaukaciya bace, tana da tsarinta, tana da hanyoyin da take bi wajen gudanar da shari'a. Gayar abin da za a ce dole ko alkali Sarki Yola zai yi hukuncinsa, bayan zartar da hukunci in suna da dama suna iya yin ƙara akan wancan batu. Amma kuma tabbatar da cewa wai an karɓi kuɗi, lauya ya karɓi kuɗi ko an ba alkali, wannan duk shigo da wasu abubuwa ne daga bayan fage waɗanda ba bakon abu ba ne ba a cikin shari'a idan mutum ruwa ya ƙare masa. Allah Ubangiji ya kyauta. Sannan zan so in faɗakar da mu akan hatsarin da ke tattare da wasu daga cikin mutane, musamman mabiya shi Malam Abdul Jabbar. Sun kware sosai da sosai wajen recording a lokacin da suke waya da mutum. Wannan cin amana ne. Zai wahala kai waya da wani daga cikin su face sun yi recording. Da haka dole duk wanda zai waya da wanda ya san irin waɗannan mutanen ne, ya yi ƙoƙari ya danna recording tun daga farko kamar yadda suke yi masa. Ya danna kamar yadda suke yi masa, yanda in an yanke wani abu an jona wani abun, zai gane cewa fa akwai an yi masa, zai fito da abin da zai wanke shi daga kasafin da za a iya yi masa. Domin gaskiya cin amana ne da ya shahara a wannan lokacin. Kawai ka kira mutum a waya, wani ma dukan cikin ka zai, domin in kuka kula yanda aka yi wannan waya din, kamar dukan cikin barista aka yi. Kuma akwai wani abu da aka riƙa ambata wanda kamar shi ma bai ma fahimci inda aka dosa ba. Mutum zai iya kiran ka a waya ya dora ma wata kalma, Kai kanka baka fahimci ina dosa ba, ka ɗauke ta a shiririta, ba za ka tanka mata ba. Rashin tankawar zai iya sa tuhuma ta hau kanka akan abin da ya zo yana ikirarin cewa kun yi magana da shi. Ina fata an fahimci wannan. Da haka dole ne mutum idan zai waya da wani ya taka tsantsan. Ba kowace magana ce zaka tattauna da wani a waya ba. Ba kowa ne yake da amana ba. Mutane da dama suna da cin amana ga wanda ya amince musu. Ka kira mutum, amana tsakanin kai da shi, ko tattauna magana, amma kai recording ka zo ka saki a duniya. Ba shakka wannan ba daidai ba ne ba. Da haka a ƙarshe abin da muke faɗi shine za mu jira ranar da alƙali zai sanya, wacce ita ne za a yanke hukunci. Muna fata Allah sa ya hukunci na adalci daidai da laifin da wanda ake tuhuma ya aikata. A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala da ya sa mu dace. Wa sallallahu baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.